إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 8 ga watan 11 2024, 6 ga watan Jumadal Ula, shekara 1446. Za mu tashi darasi na 49. Babu ƙaulillahi ta'ala yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliyya yaquluna hal lana min al'amri min shay qul inna al'amra kullahu lillahi. Babi game da zato, yi ma Allah zato. Yi ma Allah zato kashi biyu ne. Akwai kyautatawa Allah zato, akwai munanawa Allah zato. Mai kyautatawa Allah zato shi ma kashi biyu ne. Akwai kyautatawa Allah zato akan abin da yake yi na halittu. Akwai kuma kyautatawa Allah zato akan abin da yake maka kai. Sannan akwai munanawa Allah zato akan abin da yake yi. Ka munanawa Allah zato, me yasa ya kashe wani? Me yasa ya raya wani? Me yasa ya wani baki? Me yasa ya wani fari? Me yasa ya wani ƙato? Me yasa ya wani siriri? Me yasa ya wani gajere? Me yasa ya wani wada? Me yasa ya azurta wani? Me yasa ya talauta wani? Me yasa ya ɗaukaka wani? Me yasa ya kaskantar da wani? Me yasa wani yana ta nema bai samu ba? Me yasa wani yana bin Allah ba shi da kuɗi, wannan yana saɓan Allah kuma yana da kuɗi? Me yasa wancan yana ta roƙon Allah ya bashi ya ji shiru, wancan kuma baya roƙon Allah kuma yana ta samu? Me yasa wancan zai fita ya kasa tun safe, ga yara masu marasa lafiya, ga masu zuwa makaranta, kuma bai yi ciniki ba? Wancan kuma kuɗin ya samu, sinima za shi, giya zai sha, kuma ya yi ciniki. Me yasa wancan yana bin Allah yana rashin lafiya, wancan yana saɓan Allah ba shi da lafiya? Me yasa ƙasashen da suka yi imani da Allah suke bin Allah, a nan talauci yake, a nan fatara take, a nan yunwa take, a nan rashin wuta yake, a nan rashin ruwa yake, a nan rashin tsaro yake, a nan rashin ilimi yake? Me yasa ƙasashen da ba su imani da Allah ba suka samu wuta ba a ɗaukewa, ruwa ba a ɗaukewa, na ga tsaro, ga zaman lafiya, ga rashin talauci, ga komai mai kyau? Me yake faruwa? Sai mutum ya munana Allah zato, ya ce to ko imanin da muka yi ne ya jawo mana, ko kawai mu fice. A wani zai wa Allah wannan zaton, ya ga cewa ƙasashen da ba su imani da Allah ba suka fi mu jin daɗi, mu da kai imani da Allah ba ma ji, sai zuciyarsa ta fara masa waswasi, to ko mu ma ficewa zami, wataƙila imaninmu da Allah ne ya ja mana. To wannan abubuwan duk zato ne mummuna ga Allah. To shi yasa idan mutum zai wa Allah zato mai kyau, to zai wa Allah zato mai kyau akan cewa Allah baya yin abu sai da hikima. Allah baya yin abu sai da tsari. Allah baya yin abu ta ci barkatai. Allah baya yin abu, akwai hikima gha'iyya, akwai hikima suriya. Alhikimatul gha'iyya, gayar da ta sa Allah ya komai, yayi sauro, yayi giwa. Wannan ɗan mitsitsi, wancan ƙato.
To me hikima haka? To shine hikima ghaiya, hikima da ta sa Allah ya yi su. A ci gaba da bincike, Allah zai nuna maka hikima, amma akwai ta ko baka sani ba. Anna a hikima asuriya, surar da Allah ta sa ya kowa, kada kowa irena yadda Allah ya shi da yadda ya aje shi. Sannan Allah yana da sunna ta canza mummuna ya koma kyakkyawa da kuma canza kyakkyawa ya koma mummuna. Zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lam yaku mughayyiran ni'matan, tam sam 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 sam, Allah ba zai canza wata ni'ima da yawa mutane ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Can kuna cikin kwanciyar hankali, kuna cikin tsaro, kuna cikin zaman lafiya, kuna cikin ilimi, kuna cikin wadata, kuna cikin albarka, gonakinku cikin arziki, dabbobinku cikin arziki, ‘ya'yanku cikin albarka da alkhairi. To haka kawai wannan daɗin da kuke ciki, Allah ba zai juya ku koma mummuna ba sai kun yi wani mummunan aiki, wani abu ne ya faru. Hakanan kuna cikin musifa, kuna cikin bala'i, ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba zaman lafiya, ba ilimi, ba haɗin kai, ba son juna, ba kaza, ba kaza. To sai dai ku zauna a haka in ba ku yi wani abin da Allah zai canza ba. Da haka Allah baya canza muku mummuna ya mai da ku kyakkyawa, ko ya canza muku kyakkyawa ya mai da ku mummuna, sai ya ga kun yi wani abu a zuciyarku. Sai kun tsarkake zuciyarku, sai kun nufi Allah, sai kun fara gyara naku kurakuran. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya faɗi abin da aka yi, ya faɗi abin da ya yi, kuma ya faɗi mafita. Me ya faru? Zaharar fasadu fil barri wal bahr. Wannan shine sakamako. Ga barna nan ana gani, komai ya lalace a tudu, komai ya lalace a kan teku. Me ya faru? Sai ce bima kasabat aidin nas. Abinda hannun mutane na rubutawa, na ɗauka, na harbawa, na ajewa, na bugawa, na ɗaukewa, duk da hannu ake tsiyar. A harba, a sara, a buga, a yanka, a rubuta, a ɗauko, a ajiye. Bima kasabat aidin nas. To me ya jawo? Sai ce liziqahum ba'd allazi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu kuɗa na irin abin da suka aikata. Sai aka ce to me mafita? Sai ce la'allahum yarji'un, dan su gane kuransu su koma ga Allah. Wata sunna ta Allah kuma, idan kana saɓan Allah, Allah yana baka abin duniya, to sunansa istidraji. Ka riƙe wannan da kyau. Dan kaga mutum ya kafircewa Allah, ko bai yadda da Allah ba, ko kuma ma ya ce ba Allah kwata-kwata, ko kuma ya yadda ba zai bauta Allah ba, ko ya jingina wa Allah ɗa ko mata ko kishiya, kuma kaga yana samun kuɗi, yana samun lafiya, yana ci gaba, sai abin ya fara baka mamaki, ka fara kokwanto. To ya ni da na imani da Allah wancan bai yi ba, ni mai bin Allah wancan baya bin sa, me yasa shi yake samun ci gaba a duniyarsa, ni kuma tawa duniyar bana ci gaba? Sai ka duba, shin Allah da ya halicce ka ya baka wasu ƙa'idodi na zaman duniya ko bai baka ba? Ya baka wasu ƙa'idodi guda huɗu, ya ce in ka karya su sunanka munafiki. In za ka yi magana ka kai ƙarya. In an baka amana kada ka ci. In ka yi alkawari kada ka saba. Kada kuma ka zama yaudari. To ka auna duk abin da ka ga ya lalace, ka ga ba hudun nan a ciki, ko ukun nan a ciki, ko biyun a ciki, ko ɗaya a ciki, ko duka hudun. Muna da adalci, muna da gaskiya, mun riƙe amana, muna son juna, mun haɗa kai, muna da ƙwazo, mun cika makarantu da neman ilimi, mun cika gonakinmu da gurin noma, mun tashi mun yi kiwo, mun daina lalaci.
Mun daina faɗa, mun daina hassada, mun daina ƙeta, mun daina mugunta, mun daina sarki ya hana dawa tsayuwa. To duk muna irin waɗannan halayen, ba ma son juna, ba ma tausaya wa juna, ba ma girmama juna, ba ma mutunta juna. Kawai shikenan sai a wayi gari sai wuta ta dawo, sai arziki ya dawo, sai gona ta dawo, sai komai ya dawo yadda yake da. Bayan halin ba irin na da bane, ɗabi'a ba irin ta da bace, mutuncin ba irin na da bane, gaskiya ba irin ta da bace, malantan ma ba irin ta da bace, shugabancin ba irin na da bane, dattijan ba irin na da bane. So da haka su waɗancan duniya suke so, sai suka riƙe abin da ke kawo duniyar. Mu ko muka ce muna son duniya da lahira, abin da zai kawo lahira muna wasa da shi, abin da zai kawo duniya muna wasa da shi. Ai ba wacce aka yi yanzu ba, an yi a baya an gani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku kwantar da hankalinku, idan adalci ya tsaya, gaskiya ta tsaya, tauhidi ya tsaya, mutum zai yi tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut baya tsoron ɗan adam, sai dai kura ta cinye masa akuya. An gani lokacin Sayyidina Usman da arziki yayi arziki, wadata ta yi wadata, baitulmali ya cika da kuɗi, yawo ake a gari ana ya ku jama'a, wanda bai karɓi mansa ba, bai karɓi garinsa ba, bai karɓi albashinsa ba, don Allah ya zo ya karɓa, saboda baitulmali ya cika an rasa inda za a zuba kuɗi. Kowa yana wallahi na karɓa, sai dai wata na gaba. Magiya ake wa mutane su zo su karɓi albashinsu, magiya ake wa mutane su zo su karɓi mansu, man shanu da man gyaɗa da man kakide. Magiya ake wa mutane, an niƙa gari an tankaɗe, shine daga buhu sai tukunya. Ba a ba mutane wato masara sai gwamnati ta niƙa, ta daka, ta tankaɗe garin, za ta zuba musu a buhu su zo su karɓa. Da kaje kawai talge za a yi, ai tuƙi. An yi wannan mun gani. So da haka arzikinmu da wadatanmu yana cikin ɗabi'unmu, yana cikin halayenmu, yana cikin addininmu. Tunda muka wa addinin riƙon sakaina ta tutu, muka yi watsi da shi, to shi yasa ba za mu ga da kyau ba. Kuma wannan ba za a ga da kyan ba, zai ta tafiya a haka har sai ranar da kowa ya tunanin cewa fa to mu muka lalata, mu za mu gyara. Shine kawai. Shi yasa ka amuna na Allah zato, a ɗauka cewa Allah ya ban muminai suna shan wahala, ya ban masu imani suna shan wahala, ya ban masu sallah suna shan wahala. Hawa sun fara sukan mu ma cewa ko addinin mu ne ya jawo mana haka. Ba kuma ruwan addinin mu. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tashi duk inda arziki yake ku nemo. Wa ya tashi ya tafi nema? Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Sallah ma caye fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Da an ce assalamu alaikum, Allah ya ce ku koma gonakinku, ku koma ofisoshinku, ku koma kantinanku, ku koma kamfaninnika, ku ci gaba da nema. Na dakatar muku da nema ne kadai na iya lokacin sallar juma'a, amma an ba wani ba a ga wani lokaci da a musulunci ya ce a tsaya da ciniki ba. Sallar juma'a kadai aka ce a tsaya a je a yi. Kuma ya zuga musulmi ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Mazaje ne ga sunan, amma lokacin sallah za su tsaya su yi sallah, daga nan sai a ci gaba da nema. Abubakar mai kuɗi ne, Usman mai kuɗi ne, Aliyu mai kuɗi, duk sahabban annabi mafi yawansu masu kuɗi ne, ‘yan kasuwa ne, masu arziki ne, saboda suna yin rihlatar shita'i wasai, su tafi da rani, su tafi da kuma bazara, su nemo arziki. Saboda haka wani yana muna na Allah zato akan yadda ya shi, shi bai gamsu da aka yi shi baki ba, bai gamsu da aka yi shi dan Afirka ba, bai gamsu da aka yi shi a Najeriya ba, bai da kabilarsa ba, wani ma bai da jinsinsa ba, so yake canza jinsin namiji ya koma mace, mace ta koma namiji. Wani yana ga an shi gajere yana sa sai ya ƙara tsawo, yana ga masa tsawo yana jin kunya shiga cikin gajeru. Malam, ka fito ka nuna yadda Allah ya kan nan, ka gamsu kuma ka ji daɗi, kuma haka kake son, haka ake son a ganka, ko ba a yi kuskure wajen yin ka ba. Yadhunnuna billahi ghayra alhaq, suna yin zato ga Allah zaton da ba na gaskiya ba. Wannan jahiliya, irin zato na zamanin jahiliya da suke ba sa girmama Allah, ba sa ƙaunar Allah, ba sa kwaɗayin rahamar Allah, ba sa tsoron azabar Allah. Su ne munafukai da kuma kafirai. Yaquluna, suna cewa hallana min al'amri min shay, suna cewa shin akwai wani al'amari Da yake gare mu dangane ga al'amarin nan? Ma'ana muna da iko ko muna da dama ko muna da abu da mu iya canzawa? Qul innal amra kullahu lillah. Yace al'amarin da ya maka daɗi da wanda ya ɓata maka rai da wanda ya ka ji daɗinsa da wanda ka ji daɗinsa ba, da mai ɗaci da mai zaƙi da mai bauri da mai salam da mai yami da mai tsami da mai zafi da mai sanyi, duk wanda ya gangaro daga Allah ne. Saboda shi yasa Allah ya yi hukunci, mutane suna kasuwa kashi huɗu. Akwai mai jin haushin Allah, at-tasakhut, at-tasakhut kawai faɗa ne bai yi ba, sai ga ya fara baya baya da masallaci, yana ga tunda ba a bashi kuɗi ba ba zai yi sallar ba. Ya fara nisa da dokokin Allah da umarnin Allah, yana ga dan me yana sallah kuma za a bashi a haka, dan me yana azumi za a bashi haka, dan me zai kwana yana addu'a kuma da safe bai ga ya samu ba, sai fara munana Allah zato. At-tasakhut shine matakin farko da yake da muni. Mataki na biyu, as-sabar. Wani zai guntsi guna, ya kunsi ɗacin kuma ya haƙuri, shine sabar. Ai sabar ba daɗi gare shi ba, kana jin raɗaɗin, kana jin zogin, kana jin ɗacin, kana jin yamamin, amma kuma ka daure, to shine sabaru. To wani zai yi sabaru, ba dai daɗi, amma dai tunda wa bashir sabiri, an yadda dai, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mataki na uku, wani kuma zai saki zuciyarsa, ce kai, Allah kuma da hikima yake, ni fa a gurina babu bambanci tsakanin na tuntuɓe in ji rauni ko in karye ko in targaɗe da kuma in fita kasuwa in yi ciniki, duka a gurina wa nabalukum bisharri wal khairi fitina wa ilayna turja'una. A cikin duka akwai hikima. Saboda haka zuciyarsa ta saki. Wani ma in yayi ciwo sai ki zuwa neman magani, an ce me ce wanda ya ɗora min ciwon akwai hikima, ta yi wa sako ne masa yake kankare min zunubi. Duk da annabi ya ce tadawu ibadallah, ku nemi magani fa, fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'an illa da'an wahida. Wani kuma zai kai mataki na huɗu, shine ashkuru lillah. A karya masa kafa ya ce Allah na gode. Ɗansa ya faɗi ya mutu ya ce Allah na gode. Ya siyo ya asara ya ce Allah na gode. To wannan fa mu ba mu kai nan ba gaskiya. A dai ban mu annabiyin mu daure mu cije, muna jin zafi muna jin ciwo, amma mu san Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To mu tsaya a ban ma'ana nan ma mutum ya kawo din ai yayi babbar daraja. In dai ka fita daga masu jin haushin ba a yi musu abin da suke so ba, ka faɗo cikin masu sun ji zafin abin amma sun daure, sun cije, sun yi haƙuri. In ka tsallako kuma akan yarda, kuma haka zo ma kana godiya. Akwai wani yana zaune yana karantawa, sai aka ce gafarta mala, ai ɗanka ne ya rasu. Sai dariya. Aka ce akara makalla, ai kuka za a yi. Sai ce Allah zai yi abu a yi masa kuka. To sai aka tambayi Sheikhul Islam, to ya Rasulallah, mu mun ya Sheikhul Islam, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi labarin ɗansa ya rasu yayi hawaye, ga wani kuma an masa labarin ɗansa ya rasu yayi dariya, to ya al'amarin yake ne? Sai ce shi zuciyarsa ta karɓi hukuncin ko bata iya karɓar tausayi ba. Ita ko zuciya Annabi sai ta karɓi duka ukun, ta karɓi hukuncin Allah, ta karɓi tausayin yaron, kuma ta karɓi ƙaddarar Allah. Shi yasa ya ce tadma'ul ayn wa tahzanul qalb wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Da aka ya ce koyawa Annabi ta fi koyawa wannan malamin, domin yanzu uwa ɗanta a gaya mata yaro suka kyalkyale da dariya, ta san zuciyarka babu tausayin wannan yaron a ciki, wataƙila ma a ce murna kai da mutuwarsa, saboda zuciyarka ta kasa haɗa yarda da hukuncin Allah da kuma tausayin wanda aka rabu da shi. So da aka sai rinjayar da yarda da hukuncin Allah, ya kasa kuma tausayawa wanda aka rabu da shi, ko ba haka ake so ba. Ita kuma zuciya Annabi sallallahu alaihi saboda faɗinta da kyanta da tsarkinta da lafiyarta, sai iya karɓar duka uku. Yace tadma'ul ayn, wannan duk abin tausayin aka gani za a yi hawaye, ihu da kururuwa da yaga riga da kartar jiki da marin jiki shi aka hana, amma ka zubar da hawaye Saboda sabo da matarka, ko sabo da ɗanka, ko sabo da babarka, ko sabo da babanka, ko abokinka, ko malaminka, ko na kusa da kai, a ce maka baya nan, ya tafi lahira, ba za ku sake haɗuwa ba sai a lahira, ka zubar da hawaye. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Tadma'ul ayn wa tahzanul qalb, zuciyarka kuma za ta ji raɗaɗi da zogi na ba a yi maka abin da dai haka kaso ba. Amma wala naqulu illa ma yurdir rabb, ba za mu faɗi wata magana mu ce kai mun shiga uku, mun lalace, kai kaza kaza. A'a, sai mu ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai mu faɗi abin da zai yarda da Allah. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Qala Ibn al-Qayyim: wa qawluhu dhannina billahi dhanna as-saw alaihim da'iratu saw. Allah ya ce masu zato ga Allah mummunan zato, suna yin be suna munana wa Allah zato, ana nufin munafukai da mushrikai, saboda alaihim da'iratu saw. Allah ya ce wannan mummunan zaton ya kewaye da su ta kowace fuska, ya dawo kansu, suna cikin mummunan zato. Ai ko a zaman duniya ana munana zato, a zama ba zai yi ba, balle Allah da ya halicce ka. Saboda haka ni lokacin da na ga hannu na ce ya Rab Allah ka ban kaza, na san ba mai kaza ɗin nan sai kai. To na ƙudira abu shida. Na farko, na gaya wa mai abin, na gaya wa mai gani na, na gaya wa mai jina, na gaya wa mai kirki, na gaya ba wasu, kuma in bai bani ba, ba mai iya bani. To me abin tsoro a ciki? Idan kuma na ga abin bai iso ba, to sai masa fassara uku ko masa fassara huɗu. Fassara ta farko, me yiwa ina da wani zunubi gwargwadon bukatun, sai Allah ya kankara zunubin, bai bani bukatun ba. Me yiwa akawun ɗina na lahira empty ne, sai Allah ya aje min a lahira in je in tarar. Me yiwa bani abin a daidai lokacin ba zai zame min alheri ba, sai Allah ya jinkirta min zuwa wani lokaci na gaba. Akwai wanda ya ce na roƙi Allah ya sa in zama malami, da Allah ya tashi ni bai sa na zama malami, sai zama ɗan kasuwa. Sai Allah a cikin zuriyata sai jika na zama babban malami mashhuri. Ashe addu'a ba faɗuwa ta ba. Akwai addu'a da sai bayan shekara 200 za ta zo, Allah ya ajiye maka ita a cikin zuriyarka. Da na Ibn Qayyim ya ce idan addu'a ka ta tashi sai Allah ya turo bala'i a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, kace ya Allah ban kaza, ya Allah tsare ni kaza, ya Allah ban kaza, ya Allah tsare ni kaza, ya Allah ban kaza. Wannan addu'a taruwa take yi, tana taruwa, tana taruwa, tana girma, tana girma. A can littafin ka kuma na wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun, akwai wata musifa da aka ce za ta gangaro ta danne ka. Sai musifar ta gangaro kamar dala, sai addu'o'inka su gangaro kamar dala, sai a yi ta karo da juna kamar rago da rago. Musifa ta taho, addu'a ta taho, sai su karo, ai ta dukan juna tsakanin addu'arka da bala'in da ya taho maka. Kana nan kana harka ka, da an nuna maka sai kaga tashin hankali. Wata ran kuma ita musifar ƙatuwa ce, addu'a kuma ƴar ƙarama ce. In aka zo aka yi karo ɗin, sai ita wannan addu'a ta rage ma bala'in ƙarfi, sai ya zo ya same ka amma ɗan kaɗan. Wata ran kuma baka addu'ar, in bala'in ya taho murgin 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 murgin, sai ka ji waf ya faɗo kanka. Shikenan. Ai shi yasa a cikin wutiri, ku kula da addu'ar wutiri: Allahumma hadini fi man hadaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini wasrif anni sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Addu'an da muke a wutiri na kunutun wutiri, ai abin da ka gaya wa Allah dama kenan. In ka ɗago daga sujjada mai kace Allah? Rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni wajburni warfa'ni. To wannan taruwa suke, taruwa suke yi.
Qala Ibn al-Qayyim fil ayati al-ula fusira hadha dhannu, wannan zaton da aka ce ana wa Allah mummunan zato, bi anna subhanahu wa ta'ala la yansuru rasulahu, sai munafukai su dinga ganin Allah ba zai taimaki gaskiya ba, addinin Allah zai yankwane, wa anna amrahu sayadmahillu, al'amarinsa zai tarwatse, zai yankwane, zai lalace. Shi yasa wato in ka samu yaƙini da Allah, to ka gama komai. A kisan Suraqatu bin Malik, lokacin da ya zo isa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hanya za su tafi, shi ya ji an ce duk wanda ya ga Abubakar ya faɗa za a bashi wanted, za a bashi raƙumi 100, wanda ya nuna inda Annabi yake za a bashi raƙumi 100. Sai aka ce masa ga annabin ga Abubakar, raƙumi nawa kenan? 200. Bai ma gaya wa mutane ba, sai ya sa aka haɗa dokinsa ya tsallaka ta baya bi su, ya haɗa ya bi su ya je kamo su ya samu abin shi kaɗai. Ana fahira ya samu labarin, sai ce abokansa zan shiga gida, sai ce bayyarsa zagaya da doki ta baya, sai ya tsallaka katanga sai ya tafi. Su sun ɗauka yana gida, shi ya tafi neman na 200. Ya hango su suna tafiya, manzo Allah baya waye, amma Abubakar yana waiwaye, ya zo gaba, ya zo yamma, ya zo kudu, ya zo arewa. Sai ce ya Rasulallah, Suraka ne yake bin mu. Ya ce ba komai, kwantar da hankalinka. Sai kawai Suraka ya ji ƙasa ta kama shi, ta kama kafa dokinsa, sai kamar irin ka zo guri irin mai lumbu-lumbu ɗin nan, sai ji wuf, ya faɗa cikin ƙasa, dokinsa ya wantsalar da shi. Sai ya ɗauko abinsu da suke auna caca, ifa Allah ta fa'al, ya yi ƙuri'a. A'a, ƙuri'a ta ce masa kakkayi. Sai sake hawa dokin sai biyu, sai doki ya sake tuntsirar da shi har sau uku. Sai ya san abin fa ba na mutum ba ne. Sai ya ce amana, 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 ma'ana don Allah in ku kuke min wannan abin, to don Allah a fasa, ni ma zan fasa nawa. Sai manzo Allah ya tsaya da Abubakar. Sai zai ce wallahi na ji labari an ce duk wanda ya nuna ku yana da raƙumi ɗari ɗari, to ni kuma na ga ku ku bi, kaga raƙumi 200 kenan, yasa na zo in kama ku ko in sanar da jama'a inda kuke a kama ku in samu raƙumi 200. To amma na ga abin ya fi ƙarfi na, kuma abin na Allah ne. Don haka yanzu na muku alƙawari ba zan faɗi inda kuke ba, ba zan ce na gan ku ba, ku kuma don Allah ka ku bari ƙasa ta ƙara kama ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya masa ƙasa ba za ta ƙara kama shi bai koma. Sai ce to ni kuma ɗan tunda dama kwaɗayi ya kani, to ni kuma ɗan me za a mun? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa bika iza labista siwarai Kisra, ya za ka tsinci kanka kana mutumin ƙauye a ce sarkin duk duniya Kisra an ciro kambun hannunsa an baka kasa a hannunka. Ice Kisra na Paris, kamar ka ce yanzu White House, a ce yaya za ka wayi gari in kayi amarya an baka ɗaki a White House? Ai za ka ji abin mafarki ne. A ce ka ɗau amaryarka a maka biza ka je ku tare a White House, ai za ka ji abin mafarki ne. Sai ce to, sai aka ce a rubuta, aka sa manzo Allah sa Abubakar ya rubuta takarda, ni wane, ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ji annabi nawa abin nan alkawari idan an nasara an buɗe Kisra an samu kambun sarkin Kisra a bashi. Ya ɗauki takardarsa ya soke. Bai musulunta ba sai wajen fatahu Makka. Ya zo aka yi komai da shi na musulunci. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a buɗe Farisa ba. Lokacin sai na Abubakar ba a buɗe Farisa ba. Lokacin Sayyidina Umar, Sa'ad bin Abi Waqqas da bataliya suka je suka ci nasara. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin kazalika wa awrathnaha qauman ak. Suka fatattaki sarkin Kisra, ya ruga da gudu ya tafi Cana. Yace ma sarkin Cana, haɗa ni da sojoji, wasu mutane sun ƙwace min ƙasa. Yace kai ɗin kamar ka aka koro? Ce eh. Yace to ga min siffar su. Yace siffa ta farko da na riƙe, wala ba sa tsoron mutuwa. Yace a to tsaya a nan kan ma ka ƙara. Yace ni duk sojan da zan baka yana tsoron mutuwa. Ce kai ma za ka yi faɗa da wanda baya tsoron mutuwa. Aka ɗebo dukiyar fadarsa gaba ɗaya, aka yi laftin raƙuma, Da aka dinga jibge dukiya a cikin masallaci tsakanin gwal da diamond da ambar da lu'ulu'i da zabar jadi, sai da aka cika masallaci. Kowa yana murna, sai aga Umar yana kuka. Ya ana murna kana kuka? Ya ce ba na son dukiya tana shiga tsakanin masu imani, sai ta kawo matsala. Sai ku ga kambun sarkin Kisra. Sai Suraka ce, yawwa Umar, wannan kambun manzo Allah ya bani shi. Ice yaushe, ina shaida? Ice ka san zaka iya gane rubutun Abubakar? Ice eh, zan gane. Sai ya ɗauko takarda ya bashi, ce to karanta. Sai ya ga gashi a rubuce kawai, sai Umar ya fashe da kuka. To wallahi hannun rubutun Abubakar ne. Ce a ɗauko a bashi. Aka ɗauko saware Kisra aka bashi, ya sa manduwar Kisra, ya ɗora hular Kisra, ya sa rigar Kisra. Umar ya ce yi tafiya daga ɗan nan zuwa ɗan nan haka a ganka. Ya ce kun ga alƙawarin da annabi ya tabbata. To wannan shine yaƙini. Lokacin da aka biyo ka fa ana neman ka, kai kuma kana alƙawari cewa babban sarkin duk duniya ka ba da rigar jikinsa. Al-yaqinu billah. Karamakallah. Lokacin da aka zo neman sa har bakin kogo, har inda kogo yake, Abubakar ya ce kai, da sun leƙa za su gamu. Ya ce ma baluka bi sinanin lahu salisahuma idh huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Al-yaqinu billah. Da aka biyo Annabi Musa da bataliyarsa, ba su san hanya ba, ashe da suka dosa teku ne. Suna gudu, suna gudu, sai ga teku. Baya Fir'auna, gaba teku. Ka tsaya Fir'auna ya cin maka, ka shiga teku ka mutu. Sai Banu Isra'ila suka ce inna la mudrakun, inna la mudrakun. Ga inna harfu tawkidin wa nasbu shabahun bil fi'li, ga kuma la lamul qasami, inna la mudrakun. Me ya ce? Kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Hakun tsorata? Yace sam, saboda shi ya ga abin da aka yi masa, ana yanka mutane, shi aka kai shi gidan mai yankan ya rayu a can. Isa ya ce Allah yana tare da mu. Sai Allah ya ce to yaƙinin da yake so a samu kenan, sai ya ce da kogin da sandarka, ta nan za a wuce. To wannan munafukai in suka ga bala'i ya bala'i, sai su fara zaton cewa anya addinin nan ko na gaskiya ne. Muna sallah muna shan wahala, muna sallah ba mu da kuɗi, muna sallah kuma kullum mu ne a cikin talauci, anya kuwa ko daina sallah za a yi? Kaga mummunan zato kenan. Yace to irin wannan shine munana wa Allah zato. Kai ba kai abin da ya sa ka ba, amma kai kuma kana son ya maka abin da ya maka alkawari. Kai baka cika naka alkawarin ba. Ya ce kai gaskiya, kaki. Ya ce kai amana, kaki. Ya ce kai adalci, kaki. Shekul Islam ya ce kafa ku wasa da Allah. Zai taimaki gwamnatin kafiri mai adalci, kuma zai iya rusa gwamnatin musulmi mai zalunci. Ka gane karatun? Ya ce an rawaito Allah yana iya taimakon daula da take adalci ko da shugabanta kafiri ne, zai kuma iya rusa gwamnatin da take zalunci ko da shugabanta musulmi ne. Saboda me ake so a ƙasa? Adalcin. Sallah tsakaninka da Allah ne, adalci ko tsakaninka da jama'a ne. In kai sallah ka cuci mutane, da wanda ya ƙi yin sallah ya amfana da mutane. Ko aka tambayi Imamu Ahmad, shugaban da ke shan giya ya yi adalci da wanda yake kwana sallah ya zalunci, wa za a zaɓa? Ya ce mai shan giya ya adalci, shan giyarsa shi kaɗai za ta cutar, amfanin adalcin ga jama'a baki ɗaya. Shi kuma wancan sallarsa shi kaɗai za ta amfana, cutarsa kuma ta shafi kowa. Ka duba a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shi ne Ibn Qayyim yake cewa masu munana wa Allah zato, wa fusira bi anna ma asaba lam yakun bi qadari la wa hikmati, wai abin da ya same shi nan ba daga ikon Allah ba ne da hikimarsa. Wa fusira, an masa fassara ta uku, bi inkarin hikimati, suna cewa Allah yana yin abu ba tsari, kamar ta ci barkatai ake. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce wai kuna ga kara zuba nai ku, ayi hasabul insanu an yutraka suda. Manual ɗin aka ajiye. Ɗan adam yana da manual da Allah ya haɗo shi da shi. Idan ya aje manual ɗin nan, to ta ci barkatai za a yi. In ka siyo inji ko ka siyo mota ko kwamfuta Ko waya ko mai ka siyo, sai an gaya maka manual ɗin yadda za ka aiwatar da shi. To sai ka siyo mota, sai aka ce can baƙin mai za a sa, can ruwa za a sa, can fetur za a sa. Sai ka zo gurin sa fetur ɗin sai ka sa ruwa, wajen sa ruwan sai ka sa fetur, wajen baƙin mai sai ka sa fetur, wajen fetur sai ka sa baƙin mai, sai ka tada mota. To haka muke fa yanzu, haka muke exactly. Cancanza manual ɗin muka yi ko muke so mota ta yi aiki. Na'am, ba ta tashi ba, ma ta tashi wataƙila ta buga. Da abin da ya faru kenan a kara makalla. Yasa ya ce wa inkaru, sannan an yi inkarin wai an yi cimma amara rasulihi, suna ga Allah ba zai wai taimaki musulunci ba, suna wa Allah wannan mummunan zata. Wa an yuzhirahu ala dini kullihi, suna ga musulunci ba zai wayi gari ya mamaye duniya ya zama duk duniya shi ake yi ba. Wa hadha huwa su'uz zan, wannan shine mummunan zato, zannu sau'i allazi dhanna almunafiquna wal mushrikuna fi suratul fath, shine wanda Allah ya hakaito da munafikai da mushrikai suna wa Allah irin wannan mummunan zaton. Wa inna ma kana hadha dhanna sau, wannan ya zo mummunan zato, li'annahu dhannu ghairi ma yaliqu bihi subhanahu, dan an wa Allah zato irin wanda bai dace da Allah ba, bai dace a jingina wa Allah abin da yake na tawaya ba a zatinsa ko a ayyukansa ko kuma a al'amarinsa. Wala yaliqu, ko bai cancanta, bai dace ba, bi hikimatihi, da hikimar Allah da yake yin komai da tsari da hikima, wa hamdihi, da yaban Allah da ya cancanci yabo, wa wa'adihi, da alkawarin Allah as-sadiqi na gaskiya, alkawarin Allah gaskiya ne. Faman zanna, wanda izaci annahu yudilul batil ala al-haq, cewa Allah zai ba wa ƙarya nasara, wato zai ba ƙarya nasara akan gaskiya, idalatan mustaqirratan, zama na dindindin, kullun a ce gaskiya ce a ƙasa, ita ce a ƙasa, ita ce a ƙasa. Amma wa tilka ayyamu nudawulaha bainan nas, wannan hikima ce ta Allah, kai nasara yau ka faɗi gobe, domin ka kada nasarar ta sa ka girman kai, kada faɗuwa kuma ta sa ka karaya zuciya. Shi yasa kuka ga Allah kishi gare shi, da ya ba da dokar samun nasara a Uhud ba abu ba, me ya faru? Sai nasara ta juya. Da ya bayar da kuma ka a yi al'ajabi komai ƙarfinka, da aka yi al'ajabin kuma sai nasara ba ta samu ba. Wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Allah ya ce sai da kuka gudu, duk da ƙarfin nan naku da yawanku, sai da kuka taka da gudu, saboda kun ce yau yawan ku zai cece ku. Ni ko bana son alfahari da takama. Faman zanna, wanda iza ci annahu yudilul batila alal haqqi, cewa Allah zai tabawa ƙarya tana murƙushe gaskiya, idalatan mustaqirratan, na dindindin, yadmahillu ma hal haqqu, ha'a wayi gari ba gaskiya kwata kwata, au ankara, ko yake inkarin an yakuna majara, cewa abin da ke gudana bi qada'ihi, ba da hukuncin Allah ba ne, wa qadarihi, da qadararsa, au ankara, ko ya inkarin an yakuna qaddarahu li hikmatin baligatin, cewa Allah ya kaddara haka ne da hikima wacce take baligatin, mai isuwa, yastahiqu alaiha alhamda, wanda ya cancance mu cewa Allah mun gode. Au za'ama, ko kuma iraya anna zalika li mashi'atin mujarradatin, kawai ganin dama ne, babu wata hikima a ciki. Fa zalika dhannu allazina kafaru, fa walil ladzina kafaru minan nar, fa walil ladzina kafaru minan nari, bone ya tabbata ga kafirai na wuta saboda munana Allah zato. Wa akatharun nas, mafi yawan mutane, yadhunnuna billahi dhanna saw, suna ma Allah mummunan zato. Idan mutum ya nema bai samu ba, sai ya fara yau Allah, ko ya rashin lafiya bai warke ba, ba zai wa abin kyakkyawan fassara ba. Ko ga ah to ya aka yi wannan kuturu, ya aka yi wannan gurgu, wannan makaho, wannan bebe, wannan kurma, wannan mai talaka, wannan mai arziki, ya aka yi ta cutar wannan, aka yi ta cutarsa har ya mutu ba a ga haƙƙinsa ya fito ba. Ya aka yi wannan ya ta cuta, ya ta cuta har ya mutu ba a ga an cire haƙƙin jama'a a kansa ba. Akara makalla, akwai ranar, akwai ranar kotun lahira. Shi yasa an aka je kotun koli, me ake ce mata? Kotun me? To kuma akwai kotun na isa. Waccan kotun Allah ya isa, to kuma akwai kotun da Allah zai nuna ya isa. Abu tara ne a cikin kotun.
Na farko, fayil ɗin a fili yake, ba a ɓoye fayil a lahira. Wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ya ce zan fito masa da fayil ɗinsa da takaddun tafansa, zai karɓe shi, gashi nan a buɗe, kowa yana ganin me kai. Sannan na biyu, in an tashi kawo mutum lahira gaban Allah, za a zo da tsaro, za a shaddada tsaro. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Duk wanda zai zo kotun Allah, za a kawo shi ne ta ƙarƙashin tsaro da kulawa, yadda ba gudu ba canzawa. Na uku, alƙalin Allah ne. Da haka ya ce mana wa ma ana bi zallamin lil abid. Ni zan yi shari'ar da kaina, da aka koya kwantar da hankalinsa, ba za a cuce shi ba. Ni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Na huɗu, babu lauya. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai zaka karanta fayil ɗinka da kanka, ka tabbatar wa da kanka abin da kai da kanka, ka wa kanka hukunci da kanka. Sannan ba rashawa, ba cin hanci. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ba alfarma, ba rashawa, illa man atallaha bi qalbin salim. Sannan fayil ɗin wani ba zai shiga na wani ba, aikin wani ba zai shiga na wani ba, ba abin da aka manta. Wa ma kana rabbuka nasiya. Sannan sai an sa duk wata gaba da ke jikinka ta ƙara ba da shaida. Me Allah ya ce? Fama man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya. Sannan ba lauya, kuma hukuncin ba za a yi shaɓoye ba. Shine yake cewa me? Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Allah ya ce kowa yana nan za a yi. Sannan ba a ɗaga ƙara. Ma yubaddalu qawlu ladai wa ma ana bi zallamin lil abid. Dan Allah, wanda ya kai fayil ɗinsa wannan kotun da waɗannan abubuwan da za su faru guda tara, alƙalin Allah, ga mai laifi an zo da shi, ga fayil ɗinsa, ga takaddunsa, ba rashawa, ba alfarma, ba ɗaga ƙara. Saboda dama ai kun gama da ta Allah isa a duniya, yanzu ta an isan ake yi. An je ta ƙarshe, ko kana da gaskiya ko ba ta gaskiya, abin da alƙali ya bayyana a gare su sun ba wanda suka gani. Ko yanzu sai ka yi me? Sai ka ce Allah ya isa. To wannan kotun ita ce kotun Allah ya isan, kuma ita ce ta Allah ya nuna ya isan. Isa ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku kiyayi kanku da zalunci, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. Kuma ya ce wattaqi da'awatal mazlum, ka kiyayi kanka da addu'an wanda ya kafi ƙarfinsa ya ce maka Allah ya isa. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Wa fi ma yahtassu bihim wa aksarun nas, mafi yawan mutane, yadhunnuna billahi dhanna saw, suna munana wa Allah zato, lima yahtassu bihim, ga abin da ya shafe su, su suna ga ba a yi musu daidai ba. Wa fi ma yaf'alu bi ghairihim, ko suna ga ba a wa wani daidai ba. Wala yaslu min zalika, ba wanda yake kuɓuta daga wannan, illa man Arafa Allah, sai san waye Allah, wa asma'ahu wa sifatihi, ya san sunan Allah da siffofinsa, wa mujiba hikimati, ya san me ke jawo hikimar Allah, wa hamdihi, me ke jawo a cewa Allah an gode. Falyatanil labibu, mai hankali ya kula, annasihu li nafsi, mai wa kansa nasiha, bi haza, da wannan babun. Wannan babun yana da hatsari, dan mafi yawa a nan ake faɗuwa. Wal yatub ila Allah, in kawa Allah mu zato mummuna a baya, to ka janye ka tuba. Wal yastaghfir min dhannihi bi rabbih dhanna saw, ka nemi Allah ya yafe maka zaton da kai masa mummunan zato. Walau fattashta man fattashta, da zaka binciki wanda zaka bincika, la ra'aita indahu ta'annutan alal qadari, zaka same shi yana da ja a cikin kaddarar Allah. Kin faɗa kawai yayi, amma yana jin akwai wani abin da ba haka ya kamata Allah yayi ba. Yana gada za a bashi dama da sai ya ci gyaran Allah, wa iyazu billahi. Wa malamatan lahu, kuma yana da wani zargi a ransa, wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza, yana ga da an yi kaza da yafi kaza, da an yi kaza da yafi kaza, da an yi kaza da yafi kaza.
Malam, shi kansa bala'in da Allah yake turo mana akwai wata hikima. Waɗancan da kuke gani, da su suke cikin halin da muke ciki, wallahi da sun yi ridda. Da yanzu an yaƙi, an yi kashe-kashe. Babu wanda zai shiga irin bala'in da ya shiga a duniya ya yi haƙuri sai mu da muke da imani da Allah. Mun san duk wanda ya zalunce mu, ko ba a ba mu a nan ba, za a ba mu a lahira. Wannan imanin ne fa ya hana rigimar, shi yake kashe wutar, shi yake kawo sauƙin. Amma an ka samu wanda bai imani ba, sai a ce ai da kafiran nan ne ba za a yi musu haka. To kafiri zai da a yi musu haka? Shi da bai da akwai lahira ba, ƙara a yi ta a nan ta ƙare a duniya. Muku sai mu ce to akwai lahira. Isa wani abin kana gani, wani fa sai ya shekara 20 yana shari'a. Amma mutanenmu da an cuci mutum sai ya ce a bawa Allah. Sai kuma a ban masa. Mu ne zaka ga an yi gobara, kasuwa ta ƙone kaf, ka zo ka tare da 'yan kasuwa suna cewa ana musu jaje, suna ana cewa sannu, suna ba komai, Allah ne ba zai kawo wani. Amma mun ga kafiran da aka musu gobara suka dinga shiga ciki. Wasu suka dinga faɗuwa suna suma. Wani ya faɗa ciki ya ce ai ba zai bari kayansa su tafi ba, ƙara ya bi su. Ya shekara da shekaru yana tara abin, rana ɗaya wuta ta cinye. Sai ga mutum ya tafi wutar, ana riƙe shi ya kubce ya shiga ciki. Amma mai imani sai ya tsaya na Allahu akbar, Allahu akbar, Allah kenan. Sai kawai so yake dai a bashi dama a share gurin ya sake kasawa a gani komai Allah zai yi. Allah ba imani ba a duniya wa yake yin wannan? Wa annahu kana yanbaghi fa mustaqillun. A cikin masu munana zaton nan akwai masu yi da kaɗan, wasu ɗan kaɗan suke wa Allah. Wa mustakthirun, wani kuma yana munana wa Allah, yana yawaitawa. Wa fattish nafsaka, malam ya ce kai ma fa ka binciki kanka, ni ma in binciki kaina, ke ma ki binciki kanki. Ya muke ganin Allah da abin da yake yi? Shin mun gamsu da yadda Allah ya aje mu? In ma ba mu ci gaba ba mu ɗauka laifinmu ne? Hal anta salim? Malam ya ce kana ga ku ka tsira kai? Fa in tanju min ha tanju min zi azimatin. In ka kuɓuta to ka kuɓuta daga abu mai girma. Wa illa, in ko baka kuɓuta ba, fa inni la ikhaluka najiya, bana zaton zaka tsira. Al-masail al-ula tafsiru ayati Ali Imran. An fassara wannan aya ta Ali Imran shine dhununa billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya, wanda munafikai suke munana Allah zato. An ce a fita yaki, suka ce ba mu da yawa, ba mu da makami, ba mu shirya ba, ya za a fito da mu yaki? Mu ba ma zaton za a yi nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ni wanda ya sa ni zan je ko ni kadai ne? Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama to ga ai shawara, wasu ka ce a fita, wasu ka ce a zauna. Sai masu cewa a fita suka yi rinjaye. Sai Annabi ya shiga gida, ya sako kwalkwali, ya sako sulke, ya ɗauko garkuwa, ya riƙe takobinsa. Sai da ya fito aka ce an fasa, an janye, ana ga a zauna. Ya ce tab, Annabi baya shiri ya zauna. Ce ko ni kaɗai ne sai na fita, wanda ya shirya kawai biyo bayana. Sahabbai suka ce mu je, ko karewa za ya kare. Ana fita munafukai suka yi shawara, su 300 suka janye, suka ce ba za a yi nasara ba, su sun fasa zuwa. Ne kun su ce ba za su je ba tun a gida, sai da aka ci rabi sai suka janye. Cikin 1000 sai suka janye 300, saura 700. Can kuma kafiran 4,000 ne. Aka waye gari kowane musulmi zai tinkari mutum huɗu shi kadai. Wasu ma har sun fara za su gudu, da yake masu imani ne sai Allah ya sa suka tsaya. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Shi sa wanda duk ya je yaƙin nan, da wanda suka yi kuskure da wanda suka yi daidai, duk Allah bai gama rufe abin ba sai da ya ce ya yafe musu gaba ɗaya. Har wanda suka gudu, ai sun zo ne yasa suka gudun, saboda imani ya kasa gurin, wahala ce ta sa suka gudu. Allah ya ce na yafe muku. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Qad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahussunahum bi idhnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wa laqad afa ankum wa laqad afa Allahu ankum. Allah ya ce na yafe muku. Athaniya tafsiru Ayatul fathi, zannina billahi zanna sau, shi ma dai munafikai ne da suke wa Allah mummunan zato. Da haka kenan yana cikin alamar munafiki ka dinga ganin Allah yana yin abu ba tsari, ko yana yin abu ba hikima, ko ya baka ka ɗauka wayanka ne, ko ya hana ka ka ɗauka rashin tsari ne, me yasa ba a baka ba? In an baka ka muna na zato, in an ba a baka ba ka muna na zato. Mu ko in an bamu sai mu ce mun gode, in ba a bamu ba sai mu yi haƙuri. Da haƙuri da yabo da godiya duka ibada ce. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa in asabahu sarra'u shakar, wa in asabahu darra'u sabar, fa kana khairan la, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. الثالثة الإخبار بأن ذلك أنواع لا تحصر. Irin wannan dangogin munana zaton kala kala ne, amma dai ka kyautata wa Allah zato akan abin da yake yi na halittarsa, ka kyautata wa Allah zato akan abin da ya yi maka kai ko yake maka kai da abin da yake wa wasu. Sannan ka kiyaye munana Allah zato akan aikinsa ko abin da yake wa bayinsa. In ya sa ka'ida aka karya ba a ji daɗi ba, to kada abin ya koma ga alƙul huwa min inda anfusikum. Arabi'atu annahu la yaslimu min zalika illa man Arafa al-asma'a was sifati wa Arafa nafsahu. Babu wanda zai kuɓuta daga wannan sai wanda ya san sunayen Allah, ya san siffofin Allah, ya gane ma waye Allah, kuma ya gane shi kan kansa waye tukunna. To ta nan ne mutum zai samu ƙofar da zai iya kuɓuta daga munana Allah zato. Shi yasa yake cewa ana inna dhanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ni ina nan yadda bawa na ya ɗauke ni. In ka ɗauki Allah mai yi ne sai yi maka, in ka ɗauki baya yi sai ya bakka, tunda zatonka ne. Wa ana ma'ahu idza zakarani, in yana ambato na to muna tare. Wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairan min mala'i. In ya ambace ni a cikin jama'a ya nuna Allah nasa ne, shi na Allah ne, ya yarda da Allah, ya gamsu da Allah, ya bi Allah, ya so Allah, ya girmama Allah, ya yi kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah, yana bin umarnin Allah, yana hannuwa da hannun Allah. In ya samu ya ce ya gode, in ya rasa ya haƙuri, in ya yi saɓo ya tuba, in ya yi bauta ya ikhlasi, ya bi manzon Allah, shikenan an shirya da Allah. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya cire mana mummunan zato ya sa mana kyakkyawan zato, Allah ya sa mu zama nasa a zahiri da baɗini.